والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم منا 27 ne ga watan Rabi'u Thani, hijira ta babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 12 ga watan 12 shekara 2020, a wannan masallaci na Bilal da ke nan Bello Road a cikin wannan gari na birnin Kano. Tunda in ka ce birni kai shiru, to duk duniya ba wani gari in ba wani gari birni in ba Kano ba. Ko Abuja sai ka ƙara ka ce birnin tarayya. Da haka muna wa mutane barka da wannan haɗuwa. A la'akari da abinda malamai suke cewa kowane guri da maganar da ta dace da shi, wanda suke 'yan kasuwa ne su yi haƙuri, neman kuɗi suna yi kuma za su ci gaba da yi hatta ya ƙadi Allah amuran kana maf'ula. Da haka mutum ya ɗan ba da lokaci ya ɗan saurari abin da zai saurara. Allah ka ji kan Malam Aliyu na Mangida yake cewa gashi ka cutar da kanka, son kuɗi ya sa ka shirka. Ya ce da dubun miliyan gare ka, ran da kan mutu sai a kai ka da tufan da ba zai fan bakwai ba. Ya ce ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace kabari ya karɓa, ka riɓe tsutsa ta sharɓa, yanzu mai ya fi kyau ka zaɓa an ba farni da nafila ba. Ya ce in tuna maka in ka manta tun kana ciki kun yi zance kai da rabbil arshi, ka ce za ka bi shi ka ko amince da ibada ta baka musu ba. Ka riƙo wa'adi ga Allah, za ka yi azumi da sallah, hajji, zakka. Ya ce amma ina ga kasala ta tsare ka cikin jahala, baka nemi sani ga maluma ba. Ya sake tafiya wani wajen yake cewa ka ci ka sha kai nishaɗi, kasuwa ta zo da buɗe, cuce-cuce ba a taɗi. Ya ce wanda ya bi na wangarudu ba zai daraja a lahira ba. Da haka ya ce to tun da sauran hankalinka, yaƙi birnin zuciyarka, nemi tauhidi da sallah, san sa a laula duk da wanka tun ba aiko ma mala'ika ba. Saboda da an riga an aiko mala'ika shikenan magana ta lalace ga wanda ya lalata al'amuran shi kafin lokacin. In kuma an aiko mala'ika to magana ta gyaru ga wanda ya gyara al'amuransa kafin wannan lokacin. Shi yasa za ku ga ɗan adam babbar damuwarsa lokacin da zai bar duniya ya koma zuwa ga Allah biyu ne. Na farko inda yake fuskanta, na biyu abin da zai bari a bayansa. Wannan yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wanda suka ce Allah ne ubangijinsu sannan suka tsayu akan tafarkin Allah, sai Allah ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku za su dinga sauka. Da haka suka ce bambancin tsakanin tanazzalu na suratul qadri wanda yake da ta'un guda ɗaya da kuma na nan wanda yake da ta'un guda biyu ta tanazzalu, saboda wancan sau ɗaya mala'ika ke sauka a shekara, wannan kuma ta tanazzalu cikin kowace lahaza sai ka samu akwai inda mala'ika zai sauka don ɗaukar ran wani mutumin kirki a duniya. To da haka za su dinga ce masa Allah ta kafu wala ta hazanu, kada ka ji tsoro, kada ka yi baƙin ciki. Me yasa suke ce maka Allah ta kafu, kada ku ji tsoro? Saboda yanzu babban tashin hankalinka me za ka je ka tarar a gaba na tsakaninka da Allah. To yanzu ana baka garantin cewa abin da ke gaban kakka ji tsoro, baka da matsala a can. Sannan tashin hankalinka na biyu, abin da za ka bari a bayanka, iyalanka da ko menene naka, kada su wulaƙanta a bayan baka. Allah sai mu ce maka wala ta hazanu, kada ku yi bakin ciki in ka tafi. Dan mai sai Allah ya ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, dama mu ne muka jibinci al'amarin ku a rayuwar duniya, to can inda zaka ma wa fil akhirah. Haka ma a lahiran Allah ya ce mu ne za mu jibinci al'amarin mutum. Da haka babu abin da ya cancanci kowannen mu.
Irin ya yi ƙoƙari ya zamanto ya gyara alaƙarsa da Allah, sannan ya gyara alaƙarsa da mutane ‘yan uwansa. Abin da ya shafi harka ta neman abinci, wannan tsari ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tun da ya sako da Annabi Adamu daga aljanna. Za mu ga cewa abin da ya shafi ma'aish, Allah Maɗaukakin sarki yana ta maimaitawa a ƙur'ani. Allah yana cewa walaƙad makkannakum fil ardi, mu ne muka ba ku tamkini a bayan ƙasa, waja'alna lakum fiha ma'aish, sannan muka sanya muku tsarin yadda za ku nemi abin da za ku rayu a cikinta. Amma Allah ya ce qalilan ma tashkurun, kaɗan ne daga cikinku ta hanyar abin da Allah ya tsara masa wanda zai samu ya rayu, in ya samu yake gode ma Allah. Ita kuma ni'ima, ɗaya daga cikin hanyoyin tsare ta, idan Allah ya yi maka godiya ake yi a muƙabilin ni'ima. Da haka in ka bibi ayoyin Ƙur'ani za ka ga abubuwa da dama Allah zai ce sai ya ga dama zai yi, amma wajen idan ya yi maka ni'ima ka gode, bai sa mashi'a ba. Kawai cewa wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Lokacin da Ubangiji yayi ilani ya ce wallahi idan ne muku ni'ima kuka gode, ni kuma sai na ƙara muku. Amma wala in kafartu, wallahi in ne muku ni'ima kuka butulce, to ku sani fa inna azabi la shadid. Haka Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗa, ya ce waja'alna lakum fiha ma'aisha wa man lastum lahu biraziqin. Sai ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadrin ma'lum. Mun sanya ta hanyar da za ku rayu. Kuma Allah ya ce babu wani abu da kake gani, kowane iri ne, taskar abin tana gurinmu, amma ba ma saukar da kowane irin abu sai gwargwadon yadda bayi suke da buƙata mu saukar da shi, haka muke saukar da shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan yana cikin abin da Allah yake lissafawa a matsayin ni'ima, lokacin da yake cewa alam na ja'al al-ardha mihada, ashe ba mu ba ne muka shimfiɗa muku ƙasa shimfiɗawa, sannan wal jibala autada, muka kawo duwatsu muka saka suka zama notin da suka riƙe ƙasar suka hana ta motsi, wa khalaqnakum azwaja, muka halicce ku dangi biyu, namiji da mace, wa ja'alna nawmakum subata, muka sanya baccin da kuke ya zama hutu, sannan wa ja'alna al-laila libasa, muka sanya dare ya zama muku tufafi, ta yadda harkar da ba za ka iya yi da rana ba, da daddare sai ka yi ta. Sannan Allah ya ce wa ja'alna nahara ma'asha, muka sanya rana ya zamanto shine wajen da za a je a nemi abin da za a rayu. Shi yasa za ka ga idan gari ya waye, duk inda ya fi ko ina taron jama'a, to in dare ya za ka ga ya fi ko ina talaucin jama'a, saboda kowa ya zo ya harkar da zai yi ya watse. Wannan tsarin da kake gani, idan gari ya waye ku haɗa a nan a taru, in yamma ce kowa ya kama gaban sa ya watse. Kar ka ɗauka cewa tsari ne haka kawai da yake tafiya su da a banza. A tsari ne da Allah Maɗaukakin sarki yake sanar da shi. Shi yasa lokacin da kafiran Makka suka kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wa qalu, sun ce laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn abu. Dan mai da Allah ya tashi saukar da Qur'ani, ai kowa yana kallo ga manya-manyan mutane a Ta'ifa, ga Urwatu bin Mas'ud as-Saqafi, sannan a Makka ga Walid ibn Mughira, wanda saboda tsabar kuɗin shi sai da Allah ya ce zarni wa man khalaqatu wahida wa ja'altu lahu malan. Tunda kuga Allah ya ce yana da kuɗi, to yana da kuɗi wallahi. Wa ja'altu lahu malan mamduda, sannan wa banina shuhuda. Ga manyan 'ya'yan da dole gwamnati ba za ta tafi ba sai da su, summa yatma'u an azi. Sannan haka Allah ya ƙara faɗa masa a wani gurin ya ce an kana zamalin. Ka je ka bincika a lugar Larabci, duk inda ka ji an ce zu, to za ka samu abin da ya cika ya tumbatsa shi ake ce masa zu. Shi yasa za ka ga a Ƙur'ani sai Allah ya ce wa rabbukal gafuru, saboda rahamar Allah ta cika ta tumbatsa ta kikkire ko ina. To tun da kaga Allah ya ce an kana zamali saboda yana da kuɗi, to ko ka gane ko baka gane ba yana da kuɗi, ko ka fahimta ko baka fahimta ba, tunda Allah ya ce yana da kuɗin to yana da kuɗin. To sai suka ce ya ba aiko shi ba. Sannan ga Urwatu bin Mas'ud as-Saqafi a Ta'ifa.
Ya ba aiko su ba? Allah sai ya tambaye su, ya ce a tambaye su, ahum ya qasimuna rahmatar rabbika? Wai rahamar Ubangiji su suke raba ta ne? Amsa Allah ya ce ba su ba ne, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mu ne muke raba ta a wannan tsarin na rayuwar duniya. Wannan yasa Allah ya ce wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajati. Muka ɗauko wani muka ɗora shi a saman wani a wajen daraja a wannan tsarin na duniya. Menene hikiman? Sai Allah ya ce liyattakhidha ba'duhum ba'dan, saboda wani wasu su riki wasu waɗanda za su dinga yi ma wasu aiki. Ba dan kai da ake ma aikin ba kai ne mafi alheri ba, dan wanda yake maka aikin shine kaskantacce ko a gurin Allah ba. Maganan idza waqa'atil waqi'a tana nan, laysa liwaqa'atiha khafidatur rafi'a tana nan. Alqiyama ita kuma in ta zo to za ta daga darajar wasu kuma za ta yi ƙasa da wasu. Akwai wanda kake ganin sa wata tsiya ne a nan duniya, sai an tafi lahira za ka gane shi ba kowa ba ne wallahi. Saboda haka wani zai zo ƙarƙashin ka yana aiki, shi yake goge maka mota. Hikiman idan an sayi kaya, in kowa mai kuɗi ne ba wanda zai ɗauka, ya ra'ayi ba yanda ra'ayi. Idan an sayi kaya za a ɗauka daga nan garin akwai wani gari, dole mai mota ne zai ɗauka. In shi ma mai motar mai kuɗi ne irin ka, ta yaya za a ɗauka maka ya kai wa wani waje? Ba zai taɓa yiwa ma. Idan za a yi kaza, za ga akwai wanda yake buƙatar yi. In za a yi kaza, akwai wanda yake buƙatar yi. Haka Allah ya tsara rayuwar, wani ya zama saman wani, wani ya zama yana iya ma wani aiki saboda tsarin rayuwar, kamar yadda ya ce wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fil rizqi. Allah shi ya fifita wasu saman wasu a wajen arziki. To idan Allah subhanahu wata'ala ya baka dama ta dukiya, to dama ce babba da ya kamata mutum a ce ya yi amfani da ita ƙwarar gasken gaske. Shine ta yadda na sha faɗa nake cewa duk wanda kaga ana girmama su, ana bin su, to ɗayan uku Allah ya yi musu: ko ya ba su ilimi, ko ya ba su mulki, ko ya ba su kuɗi. Duk kuma wanda Allah ya ara masa wannan damar guda uku, da dama ta ilimi ya ƙi karantarwa, da dama ta mulki ya ƙi adalci, da dama ta kuɗi ya ƙi infaƙi, na rantsi da Allah sun fi kowa na dama da dana sani idan rayuwa ta ƙare. Shi yasa za ku ga Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar, sai bai ce duka ba, sai ce mimma, daga abin da na azurta ku da shi. Anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Dan me Allah ya ce kafin mutuwa ta ritse ɗayan ku, a wannan lokacin fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa kun min salihin. Zai ce a dan jinkirta, zai yi sadaka, zai kasance daga cikin mutanen kirki. Ashe sanda kake da kuɗi ka ƙi infaƙin su inda ya dace, baka cikin mutanen kirki. Allah shi kuma zai ce masa walan yu'akhkhirallahu nafsan. Aka kawo nafsan na kira a siyaki na korewa dan ka gane ba wata rai da Allah zai mata jinkiri lokacin da lokacin karɓar ran zai yi. Shi yasa Sayyidina Ali yake faɗa cewa fa innal yawma amalu, yau a duniya aiki ake, gobe alkiyama hisabi ake. Dan haka ba a yin aiki gobe alkiyama, sakamako ake. Yau duniya ake yin aiki, gobe kiyama sakamakon ake karɓa. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya faɗa musu haka, ya ce amma annabi, amma daga ƙarshe wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'u. Rahamar Ubangiji ta annabta da ya ɗauka ya baka ya fi duk abin da suke tunanin ya kamata a tarawa ɗan adam. To har Allah ya ci gaba da ce musu walaula an yakuna nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahman li buyutihim min fiddatin suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alaiha yazharu. Allah ya ce ba dan kada mutane kowa ya zama kafiri ba ma, wallahi da duk wanda ya kafirta sai mu kawo gidan zinari mu bashi. To amma yanzu yadda ake ta bakin Audu wazirin duna tsakanin dan adam da kuɗi, ai wani zai ce aka rama kallawa ma je can idan ta gyaru ma da wannan ɗin sai yawa matsalar tawila ce in an samu ma dawo mu ci gaba da aikin addini aka rama kallawa. To shi yasa Allah ya ce wa buyutihim abwaban wa suran alaiha yattaki'un Wa zukhrufan, sai ce in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Da haka lahira a wajen ainihin wato masu tsoron Allah ta fi zama alheri. Shi yasa za ku ga Ƙaruna da Allah ya bashi kuɗi, cikin abin da mutanen shi suka janyo hankalin shi cewa tabgi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Wannan abin da Allah ya baka dama ce ka yi amfani da ita ka nemi gidan lahira da shi, amma wala tansa nasibaka, kakka manta. Ma'ana in kana da kuɗi ba a hana duk wata amfani na rayuwar duniya ba kai kakkai, amma ka yi ƙoƙari ka gina lahirar ka da kuɗin. Shi yasa suka ce masa wa ahsin kama, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka, wala tabgil fasada fil ardi, kakka nemi banna a doron ƙasa, saboda inna Allah la yuhibbul mufsidin. Shi kuma na aka gama mai nasiha kawai yana kallon su sai ya ce qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Ai wannan kuɗin da kowa ya san ni masanin tattalin arziki ne, dole ma in yi generating ɗin kuɗi tunda na san yadda ake tattaro kuɗin. Haka ya faɗa musu. Shi yasa malamai suka ce abu guda uku duk wanda bai nisance su ba ba zai zauna lafiya ba. Akwai ana, akwai indi, akwai li. Ana ita ce ta hallaka shaidan, indi ita ce ta hallaka ƙaruna, li ita ce ta hallaka fir'auna. Da haka duk wanda ke so ya zauna lafiya sai ya nisanci waɗannan abubuwan guda uku. Shi yasa malamai suka yi saɓani cewa idan an samu alfaƙirus sabir da alganiyun shakir, wannan gashi Allah ya bashi kuɗi amma ya tsaya ya bi addinin Allah, wannan gashi bai da ko sisi ya bi Allah, idan an tafi lahira wa ke gaba da wani a wajen daraja? Wanda bai da kuɗi ya bi Allah ko wanda yake da kuɗi kuma ya tsaya ya bi Allah? Waye yake gaba da wani? Eh? Na ga duk kun wafaka, saboda wallahi dan adam baka sanin hakikatan kowaye shi sai in ya samu kuɗi. Wani yanzu kana kallon shi duk abin da ake na addini yana yan gaba gaba, wallahi da ya samu kuɗi lalacewa za ka yi, a baya zai koma, baya zai koma. Shi yasa kuma talauci da kuke ganin sa yana da advantage, yana da kuma disadvantage. Wataƙila za ku ce to menene disadvantage ɗin talauci da kuma advantage ɗinsa? To zan faɗa muku yanzu. Mafi yawancin duk inda kaga ana harkar addini an taru, to ka duba wanda suka taru za ka samu kaso 90 marasa kuɗi ne. Ba haka ba ne? Haka ne? Za ka kaso 90 marasa kuɗi ne, da ƙyar ake samun kaso 10 masu kuɗin. Ko biyar ko? To bil'aksi, inda za ka zagaye garin nan kuma da daddare, duk inda za a ce maka ana taro na ɓanna na saɓan Allah na garari inda za a kashe kuɗi, za ka samu ko dai ka samu 100% manyan gari ne masu kuɗi, ko ka samu 95% masu kuɗi ne. Wannan yasa Allah da ya tashi sai ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan, sai ya ce amarna mutrafiha. Maimakon su bi Allah me suke yi? Fa fasaqu fiha. Allah sai ya ce fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Sannan ka koma ka je ka karanta tarihin Qur'ani tun daga bangonsa har ƙarshen sa, zaka ga duk annabin da Allah ya turo aka samu mutane sun yi faɗa da shi, zaka samu manyan gari ne, daga masu kuɗi sai masu mulki su ne suke faɗa da annaba. Ka koma ka je ka karanta Qur'ani, duk annabin da Allah ya turo zaka ji ya ce qala al mala'u alladhina kafaru min qaumi. Manyan gari masu kuɗi da masu mulki sun ce wa annabin inna naraka fi safahatin, muna ganin kai wawa ne. Ya ce wallahi laysa bi safaha, ni ba wawa ba ne, walakin ni rasulun min rabbil alamin. To amma in an samu mai kuɗi ya danne kan kuɗi kuma ya ci gaba da danne sunnar ma'aiki, Duk abin da za a yi su ne sabiqun al-awwaluna. To sai dai ka yi haƙuri, wannan falala ce daga wajen Allah kawai, wannan falala ce kawai. Muna roƙon Allah ya yi mana wannan falalan. Eh, Allah ka sa mu samu kuɗi kuma mu riƙe sunnar Annabi gangan. To wannan shine. To da haka za mu ga cewa Allah yana cewa walau basatallahu rizqa li ibadihi labagaw fil ardi amma walakin yunazzilu bi qadarin. Da Allah madaukakin sarki ya shimfiɗa arziki, kowa ya zama mai kuɗi, to da duniya ta lalace kuma da fasadi ya yi yawa a ƙarƙashinta. Saboda haka abubuwan suna da yawa, kuma dama nan an ce ba wajen wa'azi ba ne, wajen nasiha ce, tunatarwa ne. Magana ta ta ƙarshe da zan yi, hadisin da Annabi ya magana cewa inna ruhal qudusi nafasa fi ru'i, mala'ika Jibril ya saukar da wahayi a cikin zuciyata, ya ce babu wata rai da za ta mutu hatta tastakmila rizqaha, har sai ta cika arzikinta da Allah ya ɗiba mata. Yanzu idan mutuwa ne, ai ba za ka mutu ba sai kwananka ya ƙare ko? To haka duk abin da Allah ya tsara a rayuwarka za ka samu, ba za ka bar duniyar ba sai ka samu. Da alrisku da al'ajalu haka suke tafiya. Ga al'ajalu a gaba, sannan ga alrisku a baya, kuma dole sai al'ajalu ya fara karewa kafin alrisku ya ƙare. Da yawa daga cikin muna nama Allah subhanahu wa ta'ala zato muke. Dan adam tun daga lokacin da Allah ya halicce shi da ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an, sai ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshaj nabtali waja'alnahu sami'an basira. Mun halicci dan adam, za mu jarraba shi, mun sa masa ji da gani da makamantansu. To kana ɗigon mani kwana 40, ka juye ka zama jini kwana 40, ka zama mudga kwana 40, kwana 120. Wannan yasa ko ga iddar mace, Allah sai ya sa ka'idan idan an sake ta, in ba ta hanyar haihuwa ba ne, ya zamanto wata 4 da kwana 10, don ana iya gane tana da ciki a wannan ɗan tsakanin ko ba ta da shi. Kaso 95 na mata a duniya, daga sanda suka ɗauki ciki Allah yake tsayar da jinin al'ada ya daina zuwa. Ɗaya daga cikin hikimar shine sawwarawa ɗan adam abinda mace ya kamata ta zubar na jini zuwa ga shi kuma abinda zai ci. To tun kana ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki nauyin ciyar da kai ta hanyar cibiya. Daga ran da ka zo duniya ana yin kotin ɗin wannan aka datse waccan ta ciki. Kana zuwa duniya sai Allah ya buɗe maka hanyar da tafi waccan wacce ka bari. Sai ya zamanto kana iya shan nono kuma kana iya shan me ruwa. Kana ƙara tasawa, waccan ta hanyar tana nan, dan dama ruwa kake mu'amala da shi da nono, da nonon mahaifiyarka kawai kake iya sha, da ka tasa sai ya zamanto kowane nono ma kana iya sha. Ruwa da sai an yi taka tsantsan ake baka, dan kar a baka ruwa ka sha ka samu matsala. Sai ga da mutum ya fara tasawa, ruwan da ma yake da hatsari in an sha ana ya samun matsala, shi sai ya je famfo ko ya buɗe ya tara bakin sa ya sha, kuma me zai faru ya faru, kuma sai ga saboda yaro ne ba abin da zai faru. To kana ƙara girma sai kaga Allah yana ƙara buɗe maka hanyoyin. To wanda ya biyo da kai wannan tsarin baka wulaƙanta ba, bai kamata wajen neman abin da za ka rayu ba na halin sai ka girma sai ka muna rama Allah zaton cewa ba za ka iya samun abin da za ka rayu ma sai ta hanya mara kyau. Da haka yana da kyau kowa ya kyautata ma Allah zato, ya nemi abu, ya yi riko da sababi, ya dogara ga Allah. Muna roƙon Allah dukkan 'yan kasuwa da suke wannan yanki wanda suke da matsaloli cikin kasuwancinsu, Allah ya shiga cikin lamarin, Allah ya warware musu matsalolinsu. Wanda suke da bashi shika a kansu, Allah ya hore musu hanyar biyan bashin da ake bin su, domin bashi musifa ne, bashi bala'i ne. Shi yasa kuga da Allah ya tashi saukar da aya a Qur'ani, ayar da ya saukar mafi tsawo ita ce ayatul dain. Shi yasa daga cikin nau'in mutum takwas da aka ce a ba zakka akwai walgarimina, wanda ya ci bashi ya kasa biya. To duk wanda ake bin su bashin al'umma ya hau kansu, to Allah Maɗaukakin sarki ya warware musu, ya sauwaƙe musu wajen biyan waɗannan basussukan.
Wanda suke da alaƙa da kasuwanci, suke da alaƙa da malaman tsubbu, Allah ya shirye su su bari. Domin malaman tsubbu suna daga cikin fitinar mu yanzu da jarrabawan mu da bala'in mu a doron ƙasa. Yanzu akwai wani ɗan kasuwa kwanan nan ya ji kawai ya tsani, bai san zuwa kasuwa. Da ya fita zai tafi kasuwa, kawai sai ji tashin hankali ya shige shi, sai ce a yau kwana da mota a dawo gida. Ya zo da ya daina zuwa kasuwan, a gidan ma da ka tambaye shi ka ce wane ya aka ka daina zuwa kasuwa, sai ku hau bala'i da shi, dan mai kamai magana ya daina zuwa kasuwa. Ana nan yana da makoci, sai ya hau saman rumfarsa zai yi gyara, kawai sai ya ga kan kada a saman rumfan mutumin. Kan kada an zo an kawo layoyi wajen guda 100 a jikin kan kadar, kowace laya an kawo allura an soka mata a jiki. Ana warwarewa, mutumin yana gida kawai ya ji ya tashi, abin da yake ji ya daina ji. Shi yasa wayannan malaman na tsibba da ake ganin su, in ba karantar da mutane sunnar Manzon Allah aka yi ba, gwamnati ta shigo ciki aka yi maganin su, na rantse da Allah al'umma ba za ta zauna lafiya ba. Yanzu kwanan nan ba kun ga abin da ya faru ba a Hotoro, na mutumin da mutum ya kai shekara 60, kwana nawa ya rage masa ya bar duniya, amma ya je ya ce ma yaro ga miliyan 1, je ka ɗauko min, wato ya ciro masa kan yaron ɗan ƴar uwarsa, ga naira miliyan 1, mai zai haɗa? To dole ka yadda tsarin nan ba a hannunka yake ba, a hannun Allah yake. Kuma ba dole ba ne dan ka riga fara mutum abu ya zamanto haka abin zai tabbata. Kana iya riga mutum fara kasuwanci, duk inda ya kamata a shiga ka shiga. Wani ya taso ta yi ma a ta yi a ƙarƙashin ka ya taso, shi kuma bai taɓa zuwa ko ina ma. Allah in ya ga dama ya buɗe masa hanyar arziki sama da taka. Wannan tsari ne dole mu yadda. Ba zai yiwu ba a tsarin rayuwa kai ka yadda kafi wani kuma ka ce ba wanda zai fi ka. Duk wanda ya ɗauko wannan ya ɗauko tsarin da ba za a zauna lafiya ba. To amma saboda waɗannan mutanen da ake ce musu malamai, amma magada arnan baya, ba magada annabawa ba. Malami magajin annabi zuwa zai kasuwa ya sa littafi ya faɗa muku ga yadda za ku gyara alaƙar ku da Allah wajen kasuwanci. Ba da kaga wani ya zo ya fara share guri kusa da kai ba, sai ka ce to shi kuma wannan waye, daga ina yake? Baka gane ba. Sai ka tafi wajensu, sai ka ce to akar makallahu fa wani ya zo kuma wallahi ban gane ba. Falalar a hannun Allah take, arzikin a hannun Allah yake. Zuwan wani wallahi ba zai toshe maka abin da Allah ya rubuta sai ka samu ba. To sai hassada sai ta sa sai ta je sai ka je ka ce ko a kashe shi, ko a yi masa kuciya, ko a yi masa menene, ko a yi masa zabuwa, ya fir ya bagarin, sai ka ci gaba da kasuwancin. Wannan abin ba yana faruwa ba? Yana faruwa. Saboda haka 'yan kasuwa ya kamata su duba girman Allah, wannan abin da yake faruwa a cikinsu su bari ko za su zauna lafiya. Na haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, wanda suke da matsaloli Allah ka warware musu matsalolinsu, wanda ba su da matsaloli Allah kuma kada ya kawo musu. Allah ya buɗe muku ƙofofin arziki fiye da yadda kuke neman arzikin dan tsarkin sunayensa. Wanda suke da arzikin kuma a hannunsu, muna roƙon Allah ya sa musu albarka a cikin arzikin nasu. Wayannan su ne 'yan kalmomin da zan yi ilqa'i. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.